Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. An sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku. Inuwar Aure, wanda a yau muke cikin kashi na huɗu. Maimun ta musu kallo ɗaya ta ɗauke kai ta zauna a kusa da Mahir. Mahir ya rintsa idanu ya ce, "Uncle Mas'ud, barka da warhaka." Uncle Mas'ud ya murtuke fuska ce, "Ashe za ka dawo. Saboda ba ku ɗauke mu da mutunci ba shine zai je uwa duniya ɗaura mishi aure sai dai mu ja gari. Ko da yake wannan ba abin mamaki ba ne. Ke da baki da tarbiyya, ta ina zaki iya bata tarbiyya? Ya bai dacen mata ba wallahi." Mahir ya runtse idanu ran shaɓace ce, "Uncle." Mamsi ta ce, "Mahir, kada in ƙara jin bakin ka nan." Uncle Mas'ud ya ce, "Kin saka shi ya min rashin kunya, kin zo kina nuna fuska biyu." Ya juya gun Mahir, "Ina sauraron ka, ka faɗi ta cikin ka, kada kai shiru ta kashe ka. Ka buɗe baki kai min rashin kunya da ka saba, saboda baka ɗauke mu da mutunci ba. Ka je ka taho da wannan abar wadda babu tabbacin aure kuka yi. Babu tantama akan wajen yawon tazubar kuka haɗu. Bariki ta yi daɗi. Za ta ɗauki komai amma ban da cin fuska." Ta miƙe tare da murtuke fuska da ta kama mishi tsawa ta ce, "Ya isa, abin ya isa haka, cin fuskar ya isa haka, kada ka sake ka ƙara zagin wani a wannan falon tunda baka san zuro ba." Uncle Mas'ud ya ware idanu ya ce, "Lallai ba shakka, bariki alalan gero, a yau a yanzu zan nuna miki iyakarki. Daga yau kin gama rashin kunya, dan jikinki ya tsami zaki tabbatar da kin shigo wannan family. Haruna, ku tashi ku lakaɗa mata dukan tsiya, sannan ku fitar da ita daga gidan nan, domin ban yarda da auren da aka ce sun yi ba." Mamsi ta zaro idanu ta ce, "Mata auren za su buga?" Uncle Mas'ud ya ce, "Eh, ko ɗaurin goro ce." Mamsi cike da tashin hankali ta miƙe ganin Haruna da sauran ƙannensa guda huɗu sun nufi inda Maimun take. Maimun ta zuba musu idanu tana wani shegen murmushi tare da hasashen yadda za ta fanshe rashin mutuncin da ubansu yi a jikinsu. Mamsi ta tare gabansu, Haruna ya sa hannu ya ture ta sai da ta kusa faɗuwa. Mahir ya tare ta, kamar za ta yi kuka ta ce, "Mahir, dukanta za su yi. Na bani kada su illata ɗiyar mutane." Mahir ya fashe da mugun dariya ce, "Su ne ya kamata a yi wajaje. Mugun abu jakada ne, ki zuba idanu ki ga yadda reshe zai juye da mujiya. Ƙaiƙayi zai koma kan masheƙiya, kallon kitse suke wa rogo, Maimun ce daidai da su. Za ta gyara musu zama a gidan nan." Maimun ta warware mayafin da ke hayana a kanta, ta ajiye a gefe tana kallon su babu tsoro babu fargaba a tare da ita. Ƙaramin cikinsu ne ya fara kai mata duka. Cikin zafin nama ta goce ta riƙe hannunsa. Ta wurga shi a sama ta nana da ƙasa ta murɗe mashi hannu har sai da ya bada ƙara alamar karewa. Da take ƙafarsa da dukkanin ƙarfinta ya saki ƙarar wahala. Mamsi ta ware idanu ganin abin da ya faru. Fuskar ta ɗauki da matuƙar mamaki na abin da take gani. Cikin ɓacin rai guda biyu suka yi kanta. Naushi ta kai wa ɗaya daga cikinsu ya sulale ƙasa a some. Ta murɗe mishi hannu har sai da ta tabbatar da ya karye sannan ta saki. Ta saka ƙafafu ta naushe ƙafar ɗayan ya zube a ƙasa yana ihu. Sauran guda biyun suka ja da baya ganin yadda ta yi wa 'yan uwansu. Ta fashe da dariya tana musu alama akan su shigo. "Me kuke jira? Ku zo ku cika umarnin gyatumin ku mana. Idan ba za ku iya ba ya zo ya yi da kansa, aikin banza aikin wofi." Ta koma akan kujerar da ta tashi a kai. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "Kana ta ɓaɓatu, na yi zaton jarumai ne ashe ba su da ƙarfi. An gina ba ta zauna ba, solo biyo. Na bar maka sauran su yi maka jigilar 'yan uwansu. Ka ɗauki wannan a matsayin mutunci da na yi maka duk da kai baka da shi. Ku tattara ku ɓace mana daga gani tun kafin na sauya shawara na haɗa da kai da sauran. Nemi ku ɗaukar amarya na watsar a waje." Uncle Mas'ud ya yi kwafa ya miƙe ya fita suna zage-zage. Suka ɗauki 'yan uwan nasu suka mara mishi baya. Mamsi ta mai da numfashi ta ce, "Ikon Allah." Mahir ya yi murmushi ya ce, "Mamsi, ke ce da saka kanki damuwa. Na faɗa miki kada ki damu. Surukar ki jaruma ce, dukkanin wanda ya taɓa ki a gidan nan sai ta ji dalili." Maimun ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Mamsi, ina wuni, mun same ku lafiya?" Mamsi ta ce, "Lafiya lau. Mahir, ka kai ta ɓangaren ka. Ta yi wanka sai ku sauko ku ci abinci." Mahir ya turo baki ya ce, "Ni ne na kawo ta, amma har an fara nuna min halin ko in kula a kanta." Mamsi ta ce, "Eh, yanzu na ajiye ka a gefe, ta surukata nake yi." Mahir ya turo baki ya ce, "Oh oh." Maimun ta harare shi ya ce, "Kin gani Mamsi, a rana na take fa, ba zan bi ta ba, domin ƙaramin aikinta ne ta karya min hannuwa da ƙafafu." Maimun ta girgiza kai, Mamsi ta yi dariya, Jita ya ce mu je, tafi bayansa suka bi wani corridor suka yi tafiya mai tsayi, sannan suka isa ɓangarensa. Ya murɗa handle tare da tura ƙofa, tana tafiya tana bin falon da kallo, wanda yake da girma sosai. Suka haye bene zuwa ɗaya daga cikin ɗakunan da ke a sama. Ta zauna a gefen gado yayin da ya shiga bathroom ya jima a nan. Kana ya fito yana ɗaure da towel a daidai ƙugu. Ta yi mishi kallo ɗaya ta juyar da kai. Jita ya ce da ita, "Ki shiga ki wanka." Ba tare da ta kalli inda yake ba ta miƙe. Da mamaki yake kallon ta.
Ganin yana ɗaure da towel ne kawai, amma ita ko a jikinta. Ta raɓa ta gefensa, sai kuma ta tsaya cak tare da juya ta ce, "Idan na yi wanka ban iya mai da kayan da na cire." Ya ce, "Akwai towel." Maimun ta dube shi da mamaki ta ce, "Kana tsammanin zan iya fitowa ɗaure da towel a ƙuguna? Na ga da shi na fito ni ma. Wannan ra'ayinka ne." Ya buɗe akwati ne ya zaro gown ya miƙa mata. Da mamaki take kallon shi, tana mamakin yadda aka yi kayan suka zo nan. Sai dai bata ce komai ba, ta juya ta shiga bathroom. Sai da Hajiya Iya ta janyo ashir ta lailaya, sannan ta ce, "Waye ya yi wa jikokina wannan ta'addancin?" Mutane ne cike da falon kamar inda ake yin family gathering. Uncle Mansur ya ce, "Matar Mahir ce." Hajiya Iya ta ce, "Kana nufin wanda ya ce aka yi musu aure a Gantali?" Sai kuma ta tsaya cak, da alama kunya ta ce ta tuna wani abin, ta ce, "Tsaya, kana nufin mace ce ta yi musu wannan abin? Amma sun ji kunya, sun faɗi babu nauyi. Wannan abin kunyar har ina? Ta ya zan fuskanci mutane bayan wannan ƙatoton abin kunyar da jikokina suka yi? Dube su ƙarti maciya ƙarfi, amma na banza na wofi ne, tunda har mace ta lakaɗa musu duka ta karya musu hannuwa da ƙafafu. Salon a saka ni a bakin duniya? Ƙattun maza har guda biyar, amma a ce mace guda ɗaya ta yi nasara a kansu? Ko da yake wataƙila ƙatuwa ce kamar buhun masara, amma duk da haka sun yi abin kunya." Ta kalli uwayensu mata ta ce, "Kun yi asarar haihuwa. Tur, ina taya ku baƙin ciki na haihuwar matsorata da kuka yi." Uncle Ismail ya ce, "Amma Hajiya Iya, haka za a bar ta ta ci bilis?" Hajiya Iya ta miƙe a fusace ta ce, "Surukar Mariya bata isa ta taɓa jikokina ba, sannan ta zauna lafiya. Duk da abin kunya ne in je ina bala'i akan mace ta yi wa maza biyar duka, amma haka zan rufe idanuna in je in naɗa tabarmar kunya da hauka, in yi masa rashin mutunci. Sai ta san ta yi aure a wannan dangin." Ta fice fu suka mara mata baya. Da ƙarfi ta tura ƙofar ta shiga, sai da ta yashar sannan ta ce, "Mariya, kina ina? Rashin mutuncin naki a gidan nan har ya kai ki saka surukarki ta karya min jikoki?" Mamsi da ke tsaye a dining table tana duba abin da aka girka ta ce, "Hajiya Iya, ku ne, ina wuni?" Hajiya Iya ta yi mata mugun kallo ta ce, "Ina surukar taki take?" Hakan ya daidai da ƙarasuwa Mahir da Maimun sun sauya kaya, yana sanye da jallabiya. Yayin da ita kuma take sanye da gawun da ya ɗauko mata, ta ɗaura kanta da mayafi. Sannan maza ta warware mayafin da ke a saman kanta ta yi lulluɓe da shi. Mamsi za ta yi magana, Hajiya Iya ta ɗaga mata hannu. Ta hutar da ke tunda ta fito da ƙafafunta. Maimun ta zuba mata idanu tana kallon ikon Allah, yadda tsohuwar take tijara, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Har ɗage take tana ƙara tsayi saboda jaraba. Hajiya Iya ta yi wuta kuwa har inda suke. Ta ɗaga hannu ta wanke Maimun da mari. Mahir ya zaro idanu yana tausayin yadda za ta yi wasan kora da Hajiya Iya. Maimun ta dafa kunci tana kallon ta cike da mamaki. Mahir ya ce, "Kai?" Hajiya Iya ta ce, "Kana magana zan haɗa da kai." Ta nuna Maimun da hannu, "Ke kuma na data kanki, kin yi kaɗan, kin yi tsarar ki zo ki hana jikoki na rawar gaban hantsi. Kike kallo na, ko za ki rama ne, marar kunya, rasa kunya, na ce ko za ki rama ne?" Maimun ta yi murmushi mai ciwo sannan ta ce, "Ba zan rama ba saboda ina ganin darajar farfara. Shi sa yaron ke tsallake ya bar ɓangaren nan da kafafunsa bayan cin mutuncin da ya mana." Hajiya Iya ta ce, "Iye, lalle wuyanki ya isa ƙwari, har ina faɗa kina mayarwa, zan yi maganin ki ne." Ta juya wajen Mamsi ta ce, "Ki tabbatar ya je da ita dukkanin sassan da ke a gidan nan ta gaida su. Daga ke har ita har wanda ya ajiye ta sai ne maganin ku. Sai kun san kun taɓo Hajiya Iya." Ta juya fuhu ta fita. Tawagar ta suka mara mata baya, tana zuwa ta zube akan kujera tana mai da numfashi. Ranta a matuƙar ɓaci ta ce, "Kunna yarinya ta cika tsaurin rai. Har ni ce ina faɗa tana mayar ma, sai na gyara mata zama a gidan nan. Da ni take magana, ni da ita ne. Shege kafasa ɗan halak sai yanka." Maimun ta sauke hannunta daga kuncinta ta ce, "Kada ku damu, babu komai." Ta wuce dining table ta zuba abinci wa kowa. Tana tsakura abincin da ke a cikin plate da ke a gabanta. Ta ci kaɗan ta miƙe ta koma ɓangarensa. Tana shiga ɗakin ta mai da ƙofar ta rufe ta saka lock. Ta zube a ƙasa, hawaye suna zubowa a kan fuskarta. Ta yi wannan rayuwar a baya, amma ba za ta ƙara sakacin da tarihi zai maimaita kansa ba. Knocking akai, "Maimun, ki buɗe, Mahir ne." Ta ce, "Ka koma, ina buƙatar kasancewa ne kaɗai. Na roƙe ka da girman Allah ka je." Sai da ta gaji don kanta sannan ta buɗe ƙofar ta koma saman gado ta kwanta tana kallon silin. Abubuwa suna da yawa suna kuma dawo mata kai kamar lokacin ne suke faruwa. Ko minti 5 ba ba Mahir ya shigo ya kwanta a gefenta. Ya zura wa silin idanu kamar yadda ta ce, "Maimun, ki yi haƙuri akan abin da ta yi miki." Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Ba laifinka ba ne. Wacce ta mare ni ita ya kamata ta bani haƙuri." Ta duro daga saman gadon ta shiga bathroom. Tana a ciki ya shiga yana ɗaure da towel. Ta yi kamar bata gan shi ba. Ganin zai warware shi ya yi tsirara a gabanta ta zaro idanu. Ya kanne mata ido ɗaya. Bata ƙara kallon inda yake ba har ta gama ta fita.
Tana jinjina rashin kunyarsa da har yake ƙoƙarin yin tsirara a gabanta. Washe gari ya shiga da ita sassan gidan ta gaida su, babu inda ta samu kallon arziki. Kowane ɓangare kallon banza suke mata, amma bai dame ta ba, daidai take da su. Fitowarsu daga sashen da suka shiga na ƙarshe ya yi daidai da ƙarasowar wata matashiyar budurwa. Kallo ɗaya ta musu ta ɗauke kai. Mahir ya murtuƙe fuska ya ce, "Rashida." Sai ta tsaya cik ta juya fuskar ta babu walwala ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ya shafa." Ta ce, "Angel tana garden." Mahir ya nufi hanyar garden, Maimun tana biye da shi. Wata kyakkyawar matashiyar budurwa ce zaune akan kujera da na'ura mai ƙwaƙwalwa ƙirar Apple a gabanta tana typing da sauri da sauri. Da murmushi kwance akan fuskar ta, alamar tana jin daɗin abin da take. Tunda ta hango su ta faɗaɗa murmushin da ke akan fuskarta ta ce, "Ya Mahir." Anti Maimun, amarya, barka da warhaka. Maimun ta mayar mata da murmushi ta ce, "Barkanmu." Mahir ya ja mata kujera ta zauna, sannan ya zauna kusa da ita. "Maimun, ina gabatar miki da abokiyar haihuwa ta Aisha." Aisha ta saki siririyar dariya ta ce, "Ni da kai abokan haihuwa? Kai da auren wuri kai ai zaka haife ni." Mahir ya ware idanu. "Ayya Maimun, ina gabatar miki da cousin ɗina Aisha Angel, tana rubuta Hausa book. Amma saboda rashin confidence ta saka pen name Hafsat Hisham a maimakon sunanta Aisha. Sai da ne mata tsaye sannan ta mayar da sunanta." Aisha ta ce, "To shikenan, gabatarwa ya isa haka." Mahir ya ce, "Kin tuna lokacin da na baki ƙalubalen ki?" Ta ce, "Na tuna. Ka ce in yi na kuɗi, idan yana daɗi za a siya." Mahir ya dariya ce, "Angel, ya ake ciki magana auren mu? Yaushe zan turo? Tunda na yi uwar gida, saura amarya. Amarya ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida." Maimun ta kalle shi da mamakin jin abin da ya ce yayin da gabanta yanke ya faɗi. Domin idan akwai abin da take tsoro a rayuwa bai wuce kishiya ba. Tana da matuƙar kishi. Ta ga zaman kishi wanda ya saka har yanzu take tsoron kishiya. Aisha ta yi dariya ganin yadda Maimun ta yi da fuska ta ce, "Anti Maimun, wasa yake. Idan kika biye wasan shi sai ya haɗa ni da ke ya saka kina jin haushi na." Ya ce, "Matsoraciya kawai." Ya amsa kira ya ɗaga musu hannu ya wuce. Aisha ta ce, "Ya ga zan buɗe shafinsa shine ya saka ni a lungu. Ina baki labari, ya Mahir bai taɓa budurwa ba. Kawai ranar da ina jin abokansa ne suka tusa shi gaba suna tsokanarsa akan yana tsoron mata. Ya rasa mafita. Sai ga mutumin ki ya kira ni har da miƙe murya ya ce, 'Angel, akan maganar turowa na yi magana da su Abba, sun ce a fidda rana sai in sanar da su.' Saura kaɗan dariya ta kubce min na biye mashi. Anti Maimun, kin yi sa'ar miji na gari, kada ki wasa da shi." Sun jima suna hira, ganin lokaci ya ja Maimun ta miƙe, "Bari na koma." Aisha ta ce, "Mu je na raka ki." Suka jera har bakin gate. Aisha ta yi turus. Maimun ta dube ta da mamaki ta ce, "Mu je." Aisha ta girgiza ka, "Ki ce ina gaida Mamsi." Ta juya ta koma. Maimun ta bi ta da kallo cike da mamaki. A falo ta tarar da shi yana kallon labarai. Na ce ta shigo ta koma. Ba za ta shigo ba, ɗiyar ƙanwar Abi ce. Mahaifiyarta ta rasu, tana zaune a ɓangaren Uncle Salman. Tana shigowa abin zai zama abin magana, shi yasa kika ga bata shigo ba. Na yi miki ƙawa da ita, tana da kirki, ba ta da damuwa. Ta jinjina kai domin ita ma ta lura da haka. Washe gari suna breakfast, Basma ta banko ƙofa ta shigo. Daga dara ta ce, "Ke, Hajiya ita ce ki zo ki gyara mata ɓangaren ta, ki wanke mata kewaye." Mahir ya murtuke fuska a fusace ce, "Basma, waye abokin wasan ki a nan da zaki shigo mutane babu knocking babu sallama?" Sai ta juya ta fice fo tana gungumi. Hajiya Iya ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, Maimun ta gama gyara falo, ta gyara bedroom, ta wanke bathroom, tare da saka mata turaren wuta ta ce, "Na gama." Hajiya Iya ta taɓa baki ta ce, "Ba godiya zan yi miki ba, domin ni a wajena 'yar aiki ta fi ki matsayi. Ga ƙofa ki wuce ki bani waje, gobe tun da safe ki zo ki gyara min sashi." Maimun ta ce, "Okay." Ta fita. Halayyar wannan tsohuwar suna tuna mata da wasu abubuwan. Ta wuce babban falo, Mami ta ce, "Ke?" Maimun ta ci gaba da tafiya. Mami ta yi mata tsawa, "Da ke nake matar Mahir, ce ki gyara min ɗaki." Basma ta fashe da dariya tana mata kallon ƙasƙanci ta ce, "Mun samu 'yar aiki a iska." Maimun ta yi wani shegen murmushi. Suna wasa da ita ne, amma a yau za ta nuna musu iyakarsu. Za ta ƙure iskancinsu. "Ina ɗakin yake?" ta tambaya. Mami ta yi mata nuni tana taɓa baki ta ce, "Kuma dole mutum ya yi aikin banza." Maimun ta birkita komai na ɗakin kamar an yi nabi a ciki. Ta ɗebo ruwa daga bathroom ta watsa a falo da bedroom, ta fito ta ce, "Mami, ki duba idan bai ba sai na saki." Mami da gadara ta ce, "Bai ba, ki je ki ƙara gyara." Maimun ta ce, "A'a, ki je ki duba, ina guje miki da na sani." Basma ta taso mata ta ce, "Ke, ki shiga hankalinki." Maimun ta taso mata, "Ki min shiru, da uwarki nake." Mami ta saki ihu ganin yadda Maimun ta yi mata da ɗaki. Ta mayar shi tamkar bola. "Ku ji mai yar banza, Basma ku lakaɗa mata dukan tsiya." Maimun ta gyara tsayuwarta tana fuskantar su ta ce, "Dukkanin wacce ta shirya jinya Ta zo in sauya mata kamanni da uwarta ba za ta gane ta ba. Mami ta dakatar da su tana tuna yadda ta yi wa mazan, ta ce, "Ku tsaya, kada wacce ta ƙarasa inda take, haka nan ta je ta illata ku a banza." Maimun ta yi dariyar rainin wayo tana tafa hannuwa ta ce, "Har kin sare kenan, ni ce maganin ku a gidan nan. Duk cikar gidan nan da batsewa, ita kaɗai ce za ta mai ɗaga ƙafa, amma duk kun yi kaɗan. Duk wanda bai riƙe girmansa ba sai in fita kansa in taki." Basma ta ce, "Oho dai, mai siffar maza kawai." Maganar ta doki Maimun, ta yi ƙarfin hali ta ce, "Kada ki damu, lokaci zai zo da za mu tantance mai siffar maza a tsakanina da ke da wacce ta saka ki." Ta fice fu ta bar tsatse suna cizon yatsa. Basma ta yi kwafa. "Mami, na so a ce kin bar mu mun yi mata dukan kawo ka. Sarkin yawa ba ya fi sarkin ƙarfi." Mami ta yi mata tsawa. "Kina hauka ne? Wacce ta wa yayanki maza guda uku dukan kawo ka ita ce za ku iya duka? Ku ƙyale ta, idan ta san wata bata san wata ba." Tunda ta koma ɓangaren su ta kasa zaune ta kasa tsaye, yayin da maganar take mata amsa kowa a kunne, mai siffar maza. Sai ta fasa ihu, "Kai! Da uban me take takama da za ta kira ni da wannan sunan ne?" Sai ta sulale a ƙasa ta fashe da kuka. A lokaci guda abubuwa da suka faru a shekarun baya suna dawo mata a kai. Zumbur ta miƙe ta share hawayen da ke akan fuskarta. Ta ɗauki wayar da ya siya mata ta kira lambar Aisha. "Angel, me ake yayi? Ina son amso ɗinkuna na da ke a hannun tela." A ranar Aisha ta kira tela ya kawo wasu daga cikin ɗinkunan Maimun da ya kammala. Maimun ta ɓata lokaci a gaban miro tana matso kyawunta. Ta saka leshi ɗinkin straight gown wacce ta kama ta ta bayyana lungu da saƙo na halittar jikinta. Ta kashe ɗauri samfurin ture ka gatsiya. Ta zuba gold a wuya da hannu. Ta zura takalma flat tare da feshe jikinta da turare. Ta kalli kanta a miro ta juya ta ƙara juyawa. Suna kallo a falo ta wuce su zuwa ɓangaren Hajiya Iya. Bayan da ta gaida mami tare da ɗaga hannu a Aisha. Da mamaki suke kallon ta ido waje baki buɗe. Najib ya ce, "Wace ce?" Basma ta ce, "Kamar na taɓa ganin ta." Aisha da ke a gefe ta ɗago ta ce, "Anti Maimun ce, matar Yaya Mahir." Basma ta ware idanu ta ce, "Wallahi ita ce, mummuna kawai." Aisha ta ce, "Kin kalle ta kuwa? Idan ta fito ki ƙara kallon ta sosai. Maimun ko ne kyau." Basma ta taɓa baki. Najib ya ce, "Kuna nufin wannan ita ce matar Mahir?" Yakub ya ce, "Ita ce." Najib ya ƙasa da murya ya ce, "Ina mashi kallon banza, ashe ya san mace. Dubi ya tafi daga sama har ƙasa komai ya ce. Na gani na ƙyasa." Yakub ya ce, "Kada ka fara. Wannan yarinyar ƙarfi ne da ita. Karyawa mutane hannuwa da ƙafafuwa take." Najib ya kalle shi a sheƙe ya ce, "Ka taɓa ganin inda mace tafi ƙarfin namiji?" Yakub ya ce, "Amma dai ka san ko lokacin da muna yara Haruna ya fi ka ƙarfi." Najib ya ce, "A banza, tun da har mace ta karya shi." Haruna ya zuciya ya taka mashi tsawa yana faɗin, "Kada ka faɗa min maganar banza." Najib ya ce, "Daga na faɗi gaskiya?" Mami ta ce, "Uban me kuke wa mutane ihu ne?" Haruna ya miƙe fu ya fita. Najib ya fashe da dariya yana faɗin, "Haushi yake bani. Sai ya ringa abu yana nuna shi mai ƙarfi ne. Ashe duk buge ce an gina bata zauna ba. A karin banza mace ta yi musu lulus. A karan banza mace ta yi mishi lulus. Ya zo yana mana wani muzurai." Maimun tana fitowa ta haɗa idanu da Basma suka yi kallon kallo. Ta yi wani shege murmushi ta ce, "Ya kika gani? Ki duba ki gani, da ke da ni da wacce ta saka ki, waye mai siffar maza?" To masu sauraro, bara mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku je ku ci gaba da danna mana liking, sharing, subscribing domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Cikin wannan zazzafar tasha da muke ƙayatar da ku a cikinta da nishaɗantar da ku, wato tashar Farkon Gani TV. Tare da ni na Bilan Love and S&S da nake karanto muku wannan littafi mai suna Inuwar Aure. Bisalam, mun gode.
Inda ke zuciya.